Allah ya ce mai, je ka sake cikin gabas da yamma, kudu da arewa, in akwai mai numfashi ka kawo min rayuwa ta in gani. Ya je ya dawo, ya dawo, ya ce ba kowa. Ya ce je aljanna ka duba in akwai wani, kashe shi, kawo min rayuwa ta. Je aljanna ba kowa, kowa ya ƙare, ba kowa, ba kowa. Sai fashe da kuka. Me kake ma kuka? Ya ce illa ana ya Rob, ni kadai ne saura, ba mai rai yanzu, har da mala'ika Jibrilu bai da rai, ni ɗaya na Allah ne rage. Sai Allah ya ce to kawo min ranka kai ma. Ya yi ƙara, ya yi ƙara, ya yi ƙara, wurin fisgare ne ce wallahi inda na san haka ɗiban rai yake, da na tausaya wurin ɗiban rayuwar Muhammad da al'ummansa. Kai manukon mutum ya tsaya ya zama cikakken musulmi, kullum ga kanin liƙe-liƙe, yau laya, gobe karhu, gobe daga, ina boka ya bulla, ina mai naman damo, ka je ka nemo mai naman tsari. Ka tsaya ma Allah. Ma mata sun lalace malam, da hijabai, amma gidajen bokaye da hijabai, har yanzu sun kasa tsayawa su san Allah. Sannan kuma maza sai ku je ku bi su. Su da tambari ne na annabi ta mafi yawancinsu wuta suke karewa. More than 70% na mata jahannama ne za su koma, haka manzon Allah ya faɗa, sai kuma ku bi su. Shi yasa Allah ya muku, in bakan magana ka ɗauke ta to bakan magana ce, in gace ka ɗauke ta to gace ne, in tahzir ka ɗauke ta to tahzir ne. Wali da alladina da'antum, ku je ku kira waɗanda kuka kaddara wa kanku kuke riyawa, min dunihi, koma bayan Allah. Fala, Allah ya ce wallahi fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Allah ya ce wallahi ba su isa ba wallahi. Muna nan ya just wasting your time. Ai wani ajikan annabi, ai zuriya Fatima, wallahi ko Fatima bata isa ta je gaban Allah ta yi magana ba, sai Allah ya bata izini wallahi. Balle ka lalabi wai zuri'anta jikokin annabi. Shi ma manzo Allah a lahira wallahi bai magana sai an bashi izini. Kowa shiru yake wallahi. La yatakallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Waye isa? Kowa ya tsit. Har ma Allah ya fito ya ce ma duniya limanil mulkul yau, wai waye isa, wake da iko? Duk mai iko ya fito ya magana. Kowa ya tsit. Shi da kanshi ya bada ansa ya ce lillahi alwahidil qahhar. In akwai mai motsa ya motsa, yau ni kadai ke iya magana. Ruwaya ta biyu ta ce duk halittu kowa shi zai ce lillahi alwahidil qahhar. Amma ana wasa da musulunci, an mai da abu wargin yara. Gashi mun zama musulmai amma ba mu san Allah ba. Wannan abu yana da ban mamaki kuma yana da ban haushi. Allah ya ce ba ma wai wata halitta ta yaye maka damuwa ba, wala tahwila. In turo mashi ya kai gare ka, wata halitta ta zo ta ce a ko da Allah ya aiko mashi ne ya cike maka ga ciki, kai yayi nan yayi ta gawa ne. Ba shine tahawila ba, a juya shi ya tai ga wani ice ko ya tai ga wani duci ko ya faɗa wata teku. Kai dai da Allah ya aiko wannan abin gare ka, sai wani ya zo wanda kaka bauta ma, kake dogara gare, kake tawassuli da shi, ya ce a ma shi karka yi inda Allah ya aiko ka yi can, ta yi wurin wani ba wurin wani ba. Allah ya ce tahawila wallahi ba wanda ya isa. Duk wanda ni ce awa azaba, wala azaba shi za ta kama, ba mai iya gitta mini. Jama'a ku dibi Qur'ani ku gani fa, ku dibi Qur'ani ku gani.